Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Wannan mutumi sai ya buɗe idonsa bayan doguwar sumar da ya yi sakamakon faɗuwa da ya cikin wannan rijiya mai baƙin duhu. Sai ya tashi a firgice ya gan shi a cikin ruwa, sa'ad da ya ci shine rijiyar ba ta da ruwa sosai, domin iya cikinsa kawai ruwan yake kawowa, amma in ka je daidai tsakiyarta ka tsugunna, to ruwan zai kawo maka har ƙirjinka. Ya tashi ya jujjuya a cikin rijiyar nan yana ta dubawa a firgice yana neman mafita, amma babu abin da yake gani sai duhun bangon wannan rijiya mai tsananin duhu. Ya ɗaga kai sama yana leƙa, sai hangi sama da gajimarin ta ya ƙararrama sakamakon tsukewar farko-farkon baki-bakin rijiyar idan ka kwatanta da nisan zurfin ƙasan wannan rijiya inda wannan mutum yake tsaye. Wannan mutum ya gano cewa lallai wannan rijiya tana da zurfi sosai ga faɗi, balantana ka jingina bayanka ka miƙe ƙafafunka ka yi irin yar dabarar nan da ake yi ta fita daga ƙaramar rijiya. Saboda haka sai ya kwarma ihu yana wayyo, a taimaka min, wayyo, a taimake ni. Amma a banza, domin babu wanda yake jin shi. Can da ya fuskanci hakan sai ihunsa ya juya ya koma shashsheƙa, sai ya fara kuka yana kai cona, domin ya tuna cewa kwata-kwata dama bai gaya kowa inda zai tafi ba. Hasali ma an hana shi zuwa wannan tsohon gari da babu kowa tun shekara 2000 da suka wuce. Gari ne da aka gina shi tun shekara 10,000 da suka wuce, kuma an gargaɗe shi cewa kada ya sake ya je wannan gari. Yau shekara 2000 kenan rabon da a ga mutanen wannan gari a tarihince. Tun lokacin da wannan mutumi ya taso ake bashi labarin wannan gari, cewa ana tunanin sakamakon jima da wannan gari ya yi babu kowa, hakan ya sa mutanen ɓoye wato aljanu da kuma wasu halittu da namomin dawa suka tare a wannan wuri. Don haka ana tunanin ba lallai mutum ya shiga wannan wuri ba bai yi gamo ba. Don haka ne ma duk mutanen garin shi wannan mutumin da ya faɗa rijiya, manyansu da yaransu ba sa zuwa wannan wuri, ko bin hanyar su ɓulla ba sa yi. Shi kuma wannan mutumi ya jima yana so ya je wannan tsohon kufai, domin shi gani yake duk tatsuniya ce abin da mutanen garinsa suke faɗa. Domin shi a ganinsa, ta yaya za a ce kufai ko kuma tsohon gari ya zama matattarar halittu? Mutum ne mai son yawo, don haka bai gaya kowa ba, ya kama hanya ya taho wurin wannan tsohon kufai. Yana tafiya yana murna yana kallon tsohon gine-gine na duwatsu da laka na cikin wannan gari. Yana taka shimfiɗaɗɗen rairayin ƙasan wannan gari, yana karya kwanonin wannan gari, yana nishaɗi yana cewa a ransa, to ina wata halitta a nan, zancen banza zancen yofi. Yana ta tafiya cikin wannan tsohon kufai ne har ya hango wannan rijiya, ya taho wurinta ya fara kewaya ta yana shafa bakin wannan rijiya domin ta burge sa sosai. Can sai ya gama cewa ai rijiya ya ƙarama ce, sai ya ɗan leƙa cikin wannan rijiya sai ganta an shafe ta da ƙasa, ma'ana kamar an zuba mata ƙasa kenan a ciki, ta taso sama sai aka dandaɓe. Ya ce kai, ji wata rijiya, sai ce kai bari dai na hau, sai ya hau sama yana ta dandaɓe ƙasar wannan rijiya da ƙafafunsa. Kawai sai ya ji wani ɗan ƙaramin rugugi kaɗan da sauri, sai ya ji ya zurma a cikin wannan rijiya, ta ƙara faɗi cikin ƙifta ido, ta kuma ƙara zurfi da tsananin duhu. Mutumin na ya faɗa cikin wannan rijiya. Da ya tuna wannan shirme da ganganci da ya a cikin wannan rijiya, sai ya ƙara fashewa da kuka kuma. Bayan wani lokaci ya gaji ya daina kuka, sai ya koma baya-baya domin ya jingina bayansa da bangon wannan rijiya. Sai ya gano cewa da ya koma wurin bangon-bangon wannan rijiya, ruwan baya kai masa cikinsa kamar yadda yake tunani ɗazu, face ruwan ƙugunsa kawai yake kaiwa. Hakan ya bashi damar zama da kuma jingina bayansa da bangon wannan rijiya ba tare da ruwan ya wuce ƙugunsa ba. To haka dai wannan mutumi ya yi kwana da kwanaki a cikin wannan rijiya ba tare da ya ji motsin rai ba a can sama wajen wannan rijiya. Idan wannan mutumi ya ji ƙishirwa, sai ya kamfatu wannan ruwa na cikin wannan rijiya ya sha ya yi tatul, domin in ba ruwan ba babu wani abinci da ya samu a ƙarƙashin wannan rijiya.
Da yake ƙarƙashin wannan rijiya akwai duhu sakamakon rashin hasken rana da yake kawowa ƙarƙashinta, hakan ya sa shi wannan mutumin baya wani ganin kewayen ƙarƙashin wannan rijiya sosai. Saboda haka wata rana sai ya hangi kamar wani ɗan kogo ƙarami a bangon wannan rijiya. Da ya je kusa ya leƙa, sai ga tabbas kogo ne ƙarami, sai ya ji murya tana fitowa daga wannan kogo. Tana cewa, "Sannu bil'adam, wa ya ce ka leƙa min cikin gida ko ƙwanƙwasa ƙofa ta ba kai ba?" Wannan mutumin ya tsorata sosai, bai ce komai ba, duka ya tsure, bai taɓa jin tsoro irin ranar ba. Ya koma da baya domin ya rabu da wannan kogo, sai ya ji muryar ta ci gaba da cewa, "Ai a nan za ka zauna cikin wannan rijiya tare da ni har ka mutu tsawon rayuwarka." Da wannan mutumin ya ji haka sai ya fashe da kuka yana, "Wayyo kai jona." Sai wannan murya ta ce, "Zan baka sharaɗi da dama guda ɗaya, daga nan ma ba za ka sake jin muryata ba har abada."
Sai mutum ya ce, "Mene sharaɗin?"
Sai murya ta ce, "Zan iya fitar da kai daga wannan rijiya, amma sai ka ci gaba da bauta min kuma kana min yanka akai-akai har tsawon rayuwarka." To shi wannan mutumin dama ba mai addini ba ne, duk da haka ya san cewa bauta aljani ba shine mafitar ɗan adam ba a wannan rayuwa.
Sai ce, "A'a, ban yadda ba."
Daga nan bai sake jin wannan muryar ba kuma. To a haka dai ya zauna ya ƙara kwanaki cikin wannan rijiya bai karaya da rayuwa ba. Can wata rana yana cikin rijiyar sai ya ji kamar an taɓa kafaɗarsa. Da ya saka hannunsa a wurin sai ya ji ba komai. Sai aka kuma taɓa kafaɗarsa. Sai ya kuma ɗora hannunsa har ya gaji, ya daka tsawa cikin kuka yana cewa, "Ka rabu da ni!" Shikenan sai ba a sake mai haka ba. A can sama kuma sai hadari ya haɗu. Sama ta yi duhu, can ruwa kamar da bakin ƙwarya yana zubowa cikin wannan rijiya. Mutumin na ya jiƙe jaƙof da ruwa. Ruwan yana dukan jikinsa da ƙarfi, mutumin yana ihu, ya razana sosai domin ya san cewa ruwan rijiyar cika zai yi. Yayi yawan da har sai ya sanya ya lume cikinsa ya mutu. Don haka yana ta kuka yana ɗaga hannayensa sama, ruwan nan yana ta ƙaruwa har ƙafafunsa suka rabu da ƙasa. Ya fara iyo cikin ruwan yana tumbul-tumbul, daɗin ta ma dai ya iya ruwa. Yana ta iyo, to ruwan sama ne mai tsananin yawa da yake zubowa a cikin wannan rijiya, gauraye da ambaliyar da ya haddasa a waje, duk suka haɗe suna ta makowa a cikin wannan rijiya a kan wannan mutumi. Aka ɗau lokaci ana wannan ruwa, sai wannan mutum ya gano cewa ruwan fa ya taso da shi fa har zuwa rabin wannan rijiya. Da ya ga haka sai firgicinsa ya koma murna da kuma ƙoƙarin yadda zai rayu kada ya mutu har ruwan ya taso da shi sama. Sai ya ta iyo yana ta jingina bayansa a bangon wannan rijiya har ruwan ya kawo sa baki bakin wannan rijiya. To a baki bakin wannan rijiya akwai adon wasu ƙananan koguna-koguna haka masu kama da alkuki irin na da. Sai Nasara ya kama ɗaya, sai ya gano kuma bakin rijiya yana da ƙurzuna-ƙurzuna da yawa da wuraren kamawa. Sai ya yi ta dabara yana kakkamawa. Yayin da yake kamawa yana jawo jikinsa sama, sai ya gane cewa wannan rijiya an tsafe ta ko kuma akwai abin mamaki a tattare da ita, domin tsukewa ta ringa yi tana komawa ƙarama kamar ba ita ce wannan mai ƙaton girma da duhu ba, amma in kana ciki sai ka ga ta rikiɗe ta koma wata rijiyar daban. Ma'ana dai kamanninta idan kana ƙasa rijiyar ya bambanta da idan ka dawo sama-sama. Can sai Nasara ya kama bakin wannan rijiya ya fito. Yana fitowa ruwan saman nan ya ɗauke, ƙasa ta bushe, rijiya ta dawo ƙarama ta kuma dandaɓewa da ƙasa kamar yadda ya gano ta a farko. Jikinsa ya bushe duka cikin ƙiftawar ido. Sai ya tsaya bakin wannan rijiya yana gajeren tunani, domin a wannan lokaci ya gane cewa tabbas akwai wani babban lamari game da wannan tsohon kufai. Ya kuma gane kurakuransa, ya kuma tabbatar da cewa ko ba komai ba a ƙinta mutane. Sai ya juya ya nufi hanyar garinsu da labari fal a cikinsa. To, masu sauraro, na gode da ku saurari wannan labari har zuwa ƙarshensa. Sannan da Allah duk wanda bai mana subscribing ba ya je ya danna mana subscribe, sannan kuma ya yi mana liking na wannan bidiyo ɗin, sannan kuma a bar comment, a ringa barin comment saboda shi ne yake sa mu gane in labari ya yi ko bai yi ba. Sannan kuma ka kaɗa ƙararrawa don saboda idan muka saki wani labari a sanar da ku. Na gode, fatan alheri, sai anjima.